Dutse. A cikin shekara guda Yaya Amil ya ci uban kowa, hatta Alhaji Abubakar sai da Yaya Amil ya sanya shi a gaba da fitina. Wani irin fitina yake ji shi ma da zaran ya tsane ka, to gwara ka naɗa kayan ka nufi titi ka zauna ka yi karo da babbar mota. Da ya shiga bankaɗa abubuwan da Alhaji Abubakar yake aikata, ƙarshe abban shi ne ya hana shi. Tare da mishi faɗa har Alhaji Ahmad ya yi fushi da Alhaji Ma'aruf, da a ce ya san cutarwar da Alhaji Abubakar yake mishi da bai ɗauka da zafi ba. Ƙazamar rayuwa ta kuma dulmiya tsakanin Nadira da abokiyar dadinta. Sosai suke buga duniya, domin ta kai idan zai yi tafiya zuwa yake ya ɗauke ta, haka za ta tsara iyayenta kuma su yarda a haka. Yau Allah ya nufa Lantana ta tako da buhun sharrin ta na raba Amil da Sidira. Dan matan gida suke gaya mata ai Amil ya ɗauke ta, shekara ɗaya kenan ba ta gidan. Kuma shi ma yanzu bai cika zama ba saboda harkokin kasuwancin shi. Gidan a nan dan tunda Alhaji Ma'aruf ya dawo jinya ya ga yadda aka saka takunkumi cin uban mutanen gidan shi, ya sake murmushin farin ciki. Ranar ya saurari korafin ko ofishin 'yan sanda sai haka. Ranar ya yi dariya da ya ga duk karan na Amil ne. Wato dai ya zama ruwa biyu, daga ɗan jagaliya zuwa mutumin kirki, ya kuma ci uban kowa da salon jagaliyancinsa. Kuɗin da Ali yake takama da shi sai da Amil ya matse shi fitar da kuɗin sannan ya watsar da su. Ta kai babu mai abin yi a cikin gidan na tsawon shekara guda. Kuma Amil yana sanar da su sun nemi aikin kamar za su yi hauka babu. A kasuwa ma mutane sun san halin su, babu wanda zai ɗauke su. Don haka abin ya zame musu damuwa, babu aiki kuma ya hana a saka musu abincin domin su san darajar abin da suka wulakantar. Da kyar abban shi ya saka baki ya dawo da su, daga nan ya ci gaba da kallon takun su har zuwa wani lokaci. Sai dai yana lura da yadda suka tsane shi, amma babu yadda suka iya da shi, shi kuma bai taɓa damuwa da ya shiga rayuwarsu ba. Sake musu kuɗi kamar da ne babu komai suna yi, ga kuma yana ba su kuɗi duk ƙarshen wata a matsayin albashinsu. Tsakanin shi da Sidira ya ijiye ta a gefe domin ya san matuƙar zai dawo da ita rayuwar shi akwai matsala na fitar hankali. Don haka ya tattara komai nata ya ijiye a gefe tare da mai da hankali sosai akan kasuwancinsa. Haka ma tsakanin Alisan da Tina abun ya ta'azzara, domin tun suna faɗar su yanzu abun ya koma kamar soyayya. Don haka ta shiga fakon Imeli har ta kai Alisan ya fahimci tana son kashe mishi ita. Shi ne ya yi mata kashe da, amma ta ce mishi babu abin da ya dame ta. Don haka babu shiri aka fara shirya bikin shi da Emeli. Bayan an gama duk wani ƙananan bikin da ake na al'adar Turawa, aka kai bikin nan da shekara ɗaya da rabi. Sakamakon wani gwas da aka tura ta Denmark domin wani karatu. Kullum da wasiƙar da ya ijiye mun nake kwana nake tashi, idan na zauna haka nake karantawa ne. Idan na tuna shi zan ta kuka, ina matuƙar kewar shi. A yanzu ina cikin shekaru na 14. Ƙirji na ko ya fito daidai na irin 'yan mata masu tashin balaga, ga su nan 'yan daidai. Misali a hankali alamun girma yake shiga min, karatu kuwa na mai da hankali sosai, domin har ɗakin mu suka kira na suke goruwa idan muna da test za su farka su ganni ina karatu da 'yar lanta gadona. Shekara mai zuwa za mu gama, wanda ya daidai da cika shekaru 15. Na mai da hankali sosai, gashi Ahalam tana ƙoƙarin koya min wasu abubuwan, ni ma kuma ina mai da hankali. A cikin makarantar akwai sashen koyar da girki, don haka na je na kuma biya domin su sai yamma nake shiga ajin girkin. Idan na tuna ya ci na yi karatu sai na ji na kuma samun ƙwarin gwiwa karatu, domin ko ba ni da aikin komai daga karatu ga mai da hankali har muka shigo zangon karatun ƙarshe karatunmu. A nan ne na sake birkicewa da karatu, su kan tsayin ɗakin masai da suka min magana na rage karatu. Ba dan komai ba saboda tashi da na yi zan faɗi da asuba. Suka tare ni, dole aka kai ni asibiti. A nan suke faɗar wai dan Allah na dinga hutawa. Saboda yawan karatun na min yawa, haka yasa na huta na kwana 2 asibiti. Sannan aka sallame ni. Tunda na dawo da zarar na ɗauki littafi za su ƙwace. Haka yasa na mai da hankali tare da saka kaina har zuwa lokacin da na samu sauƙi. Alhamdulillah, gashi kamar yau na fara karatu har mun kammala da sakamako mai kyau. Ban gan shi ba sai da aka gama komai na hango shi, kawai da kaina na yi tare da zama akan wani kujerar roba. Ina mai da hankali ga littafin da nake. Zama ya kusa da ni tare da saka hannuwan shi a saman cinyata, na cire hannun shi tare da kallon shi na ce, to ki yi haƙuri. Na me fa? Na rashin zuwa da wuri. Ai to haka dole ne. Ai to koma dai ya ne a yi min afuwa. Zaka bani guri na tashi koya? Maraice fuska yayi tare da kashe min ido ɗaya. Idanuwan shi akan ƙirji na yana lashe bakin shi. Tura hannun shi na yi tare da zabga mishi harara, zan miƙe ya riƙe ni. Kwaila, na ga sai wani ɗaga min kai kike, ni da na zauna da mace da ƙirji kamar allo za ta min iya yi. Jiyawa ne na murguɗa mishi baki, sannan muka koma cikin makarantar. Haɗe yawu yayi lokacin da Na falla da gudu na rungumo Ummi wacce na ganta a lokacin tare da su Abdulsamad. Zunzurutun murna na koma jasu muka shiga cikin makarantar inda ake taron. Ƙasa yi da murna. Idan kika kuma gudu, idan na kama ki zan baki wahala irin ta wancan lokacin. Don haka wani mungun kallo na bishi da shi na a raina na ce mugu, wato ma da gangan yayi min haka. Ina ganin yadda yake bi na da kallo kamar tsohon maye, haka na yi ta mishi ganganci har aka zo aka shiga jawabai tare da ba mu takardunmu, sai kuma kyaututtukan da na samu saboda mai da hankali da na yi kafin muka fito daga makarantar. Hotel ɗin da suka sauka maka na fama muke hira da Ummi take bani labarin yanzu muna koma zan fara daga aji 5 ne. Sai murna nake. Na kalla Abdulsamad na ce mishi, kai da Ashik ba ku son magana, kun ga Dubai ko? Don haka tunda ba za ku yi min magana ba, ku zauna, ni da Jalal da Jalal za mu tafi yawo ko yaya Amin. Share ni yayi yana yayi min wani irin kallon ƙasa ƙasa tare da taɓa bakin shi. Irin babu ruwan shi da ni. Kuma abin da ya bashi haushi ba komai ba ne, kawai dan ban rungume shi ba shine yake fushi da ni, ina sane da haka. Ɗakin shi ya tura ni wai na ɗauko mishi wayar shi bayan yana cikin aljihun wandon shi, wato shine bari ya min wayo. Ina miƙewa ko bakin ƙofa ban kai ba ya ce wa Ummi ina zuwa. Son ka dai ba a hankali, har yanzu bata kai wannan lokacin ba. So kan shi sannan ya fita daga ɗakin. Bata lokaci ne ina neman abin da yake hannun shi ban sani ba. Ina shiga ya rungume tare da goga hancin shi a bayana. Jiyawa ne na ji wayar tana ƙara cirowa ya cikin natsuwa ya ɗauko laptop ɗin shi, sannan ya nemi kabul ya haɗa da wayar. Ni kan cire kayana na shiga yi sannan na nufi ban ɗaki. Ina fitowa na ga yana ta magana a jikin laptop ɗin, ban kawo waya yake ba. Don haka na duba riga da siket doguwa har ciki na. Sai wata 'yar ƙaramar bra mai soso da na saka tare da wata riga mai hannun shi ne. Hand dryer na ɗauko a jakata na shiga busar da gashi na. Ban bar shi ya bushe duka ba, na ijiye tare da daka tsalle na dare a gadon. Hantsilawa muka yi daga ni har shi na shiga mishi cakulkuli. Shi kan ya manta waya suke, sai da ya ji an ce mishi wace ce haka, nan ya juya tare da kallon laptop ɗin. Rufe min fuska yi sannan ya ce min baby love, kalli wani mai kama da ni. Juyawa ne na zuba laptop ɗin ido, na kuma juyawa na kalle su. Na kuma kallon na laptop ɗin kawai sai ganin mutumin laptop ɗin ya miƙe tsaye. My baby, wace ce maka? Ita ɗin wace ce? Gaya min. Mata ta ce Sidra. What? No, no, kar ka raba ni da ita, zan kashe duk wanda ya kuskure ya kusanci inuwar matata. Daga haka ya kashe wayar da laptop ɗin yana kallo na. Sai lokacin ya lura da shigar jikina, wani irin shaƙe ne jikin shi na rawa. Me yasa? Me na miki da za ku bar shi ya ga surar ki? Wallahi ko da wasa wani ya guma kallon ki sai na kashe shi, wawuya kawai. Ya tura ni tare da barin ɗakin. Kuka na saka tare da riƙe wuyana. To me ya laifi na? Kusan ranar ban gan shi ba, ƙarshe rufe ni bayan ya dawo ya ɗauki wayar shi ya fita. Ban san me ya faru ba, amma tabbas ya dawo a galabaice. Ina barci ya tashe ni. Dan Allah kar ki rabu da ni, duk rintsi duk ya ki zauna da ni. Sidra, ina miki son ba na da bana wa kaina. Za ku koma gida. Ni akwai abin da zan tsaya yi a nan. Janyo shi na yi jikina, ni da kai Allah ne ya haɗa mu, babu wanda ya sai ya raba mu. Idan kuwa ya nace zai iya fuskantar fushin Ubangiji. Kar ka ɗaga hankalinka, ni Sidratul ɗinka ce. Janye jikin shi daga gare ni ya haɗa kayan shi sannan tabbata a ɗakin. Ina son zuwa gare shi amma na fahimci na cikin tashin hankali. Ko da na nufi gurin shi daka min tsawaye tare da korana ya rufe ƙofar. Kukan da ban shirya yin mishi ba ne ita ce na fara tare da buga mishi ƙofar yake buɗewa. Ko da safe na barka na samu saƙon wata wasiƙar da ya ijiye min. Ki yi haƙuri da abin da na aikata miki Sidra, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Sidra, I'm sorry. Sidra, I'm very very sorry. But I love you Sidra, ke ce rayuwata, duniya ta, farin ciki na. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Sidratu. Sidra, sorry baby, kar ki bari wani ya lalata goben mu, kar ki yarda wani ya ɓata tsakanin mu. Sidra, ke ce nake so. Ki zuba ido na nan da kwana 10. Zuba wa takardar idanuwa nan ina kuka saboda na ruɗe me ke faruwa. Ɗakin su Ummi na nufa tare da bata takardar, tana gani ta yi shiru. Tabbas akwai matsala, don haka ta shiga neman layin shi baya shiga. Cikin tashin hankali ta saka ni muka bar ƙasar zuwa gida. A airport sai zara idanu nake ina kallon ta inda zan gan shi, babu komai alamar shi. Kamar mahaukaciya haka na koma, duk yadda Ummi ta so hana ni na burkice na kasa haƙuri. Kuka nake wiwi tunda yaya Amul ya faɗa min haka akwai mungun matsala. Ji nake kamar na yi fiffike na nemo shi duk inda ya shiga a duniya. Amma babu halin haka, ina ji ina gani muka bar Dubai. US a airport suka haɗu da shi suna kallon juna cikin tsananin ƙiyayyar juna. Kowannen su yana wa ɗan uwan shi kallon son kai ƙarara.
Me ya na damun kanka? Cikin bakin ciki da fusata ya ci kwalar rigar shi yana faɗa. Sai na kashe ka idan ka kuskura ka kusance inuwar Sidira. She belongs to me, don't let me. So dan Daudu, wani irin bala'in ɓacin rai ne kuma kama shi. Mr. Ahmed, na maka abin da muka yi yarjejeniya, amma ita yarinyar matata ce. Alison William, kamar yadda ka je Najeriya a matsayin Amin, haka ni ma na zauna a nan a matsayin Alison. Kuɗi ka bani saboda na nuna maka na san Sidira. Kai kuma ka buƙaci ka ganta. Kana zuwa kenan wancan mutumin ya aura maka ita. To banda banzan lusari, ai matata ce. Kuma ka tambaya da kyau, tunda na ganta ƙirjina ya cika fam. Sannan ka yi haƙuri min kiwonta, har yanzu ina nan akan bakata. Ba ni ba bakar mace, don haka zan je na huta da jikin da ka ɗauki shekaru 3 kana bautawa ne. Na je na more rayuwa da ita. Well, idan na gama zan maka magana. Idan baka auri waccan sauran da ta matsa na zungure ta ba, shikenan sai ka je ka ɗauki Sidira ku ƙaru ta. Ni mai sa'a ne. Don duk abin da na saka a gaba ina samun nasara. Ni ɗaya da 'yan mata biyu. Kuma duk zaɓinka. Yauwa mugu, ka san me yasa na maka haka? Saboda da ka tashi barin ƙasar tattara dukiyar ku kai ka ɓoye shi. Ka bar min wanda bai taka kara ya karya ba. To ni dai sai an jima, ka gaida min mom. Ita ma ina nan ina jin haushinta. Ta gode da ban bari an kashe ta ba. Sannan ka musu bayanin yadda ka yi ka yaudare su. Kuma akwai wata baturiya mai suna Tina, saboda son da take maka tana harin abar ƙaunarka. Yau kuma za ta dawo garin nan, ko na ce ta dawo ma. Kai maza ka dakatar da mutuwarta, domin ta yi alƙawarin sai ta kashe duk wacce take son ta ce tana son ka. Da kai sani duk mun san mom da Abba su ne iyayenmu. Don haka ba za ka iya cutar da ɗan uwanka akan mace ba. Sai an jima, lusari ɗan Daudu. Shekaru 30 baya daga farkon labarin. Ahmed, Ma'aruf, Abubakar abokai ne na amana, kowa ya san kowa, kuma sun yi zaman amana tun daga kuruciya. Tun daga makarantar firamare suka haɗu har zuwa jami'a lokacin da suka samu scholarship zuwa America University. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba, duk da dukkansu kowa da abin da yake karantawa, amma dukkansu science project, haka yasa suka mi damar tafiya karatu. Shi Ahmed a sashen binciken kimiyya wato microbiology, shi kuma Ma'aruf pharmacy, shi kuma Abubakar wanda ya kasance zai karanta animal health, shi ne kaɗai ya fita cikinsu. Shi ya zaɓi haka ne saboda ba malaman dabbobi sosai lokacin. Tunda suka isa ƙasar Amurka, ɗabi'un Abubakar ya sauya a hankali, ya fara bin mata duk da ban sani ba, amma sun fara fahimtar ya fara wasa kasancewar yana da matuƙar rawan kai. Sai gashi 'yan mata suna bin shi, bambancin shi da sauransu ba su da fitina da rawan kai. Karatu ya kawo su. Margaret William ita ce ya guda ga shahararren attajiri na ƙasar Amurka. Yarinya ce ta taso cikin kulawa da soyayyar mahaifinta. Duk da mahaifiyarta ta rasu, haka bai dame ta ba saboda mahaifinta ya ɗaura ta akan walwala da farin ciki. Ita tana karantar kasuwanci ne da tattalin arzikin ƙasa. Wannan abin ya yi matuƙar sanya ta tashi cikin sangarta da taɓara, domin irin yaran nan ne mara kirki. Sun haɗu da Abubakar ta yi mishi rashin mutunci, domin duk wata 'yar masu kuɗi na makarantar tana tare da shi. Ita ɗaya ce ya ƙi kula shi, ta ƙi kula shi. Haka ya ba shi haushi, bai damu ba. Sai da ya ga ta shiga bin Ma'aruf, haka ya yi mungun ɗaga mishi hankali, domin Ma'aruf wulaƙanci yake masa. Ƙarshe har Ahmad ya nuna mishi kuskuren abin da yake aikatawa ya daina. Daga haka kuma suka shiga soyayya kamar wasa, dan shi bai san za ta iya musulunta saboda shi ba. Sai gashi ta karɓi musulunci, ta kuma ci gaba da nacewa Ma'aruf. A lokacin har suka yi faɗa da Abubakar da Ma'aruf, dan ya san matuƙar mahaifin Margaret ya amince, to wallahi babu makawa shine zai kwance kai. Don haka yi ta bin baban Margaret, shi kuma Bature bai iya ɓoye abu ba. Tunda yar ta nuna Ma'aruf take so, idan uban yaki za ta kashe kanta. Ya ce mata ya ji ya amince. Ko da suka samu Ma'aruf ɗin amincewa ya sai da Ahmad ya nuna mishi rashin dacewa da haka ya yi, sannan ya amshi aurenta. Wani limamin makarantar ɗan ƙasar Pakistan ya amshi auren, wanda ya tara ɗalibai maza na cikin makarantar. Da farko da aka ɗaura auren babu matsala har suka gama jami'ar suka nufi Jigawa. A nan ne Alhaji Abubakar ya zo ya samu Hajiya mahaifiyar Ma'aruf da cewa matuƙar bata raba Ma'aruf da Baturiya ba, za su saka mishi cuta, za ta yi ta gudu. Dan suka shiga zuba mata rashin mutunci, ga riga fitina ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tana samun ciki za su zubda mata shi, har ta samu cikin da ta ɓoye. Tunda ta samu cikin ba ta jin daɗi, ga fitinar babar mijinta. Gashi cikin ya tsufa, duk da ba ta da kowa, amma ta yarda da Sista Salamatu, nurse ɗin da take kawo mata take mata awo. Duk wani abin ta sun ƙwace da, don haka ta haƙura tunda ta kusan haihuwa.
Tana samun ya bar ta zuwa gida, ba za ta dawo ba idan ya so. Kusan duk abin da yake damunta ita take gayawa, duk ita kuma tana ba ta shawarar. Wani lokaci ta yi ta kuka tana da na sanin meye ya kawo ta rayuwar Ma'aruf, domin ko mahaifinta ya hana ta amma ta ƙi. Gashi Abubakar yana yawan zuwar mata da wasu zantuttuka da cewa ai Ma'aruf ya aure ta ne saboda dukiyarta, shi yasa yake wulaƙanta ta. Idan ta nemi su rabu a raba dukiyarsu a bashi rabi, shine dalilin da yake dukarta. Bata taɓa yarda da abin da ya faɗa ba, domin ko ba haka Ma'aruf yake ba. Ta san yana dukarta amma bata taɓa ganin ya nemi wani abu a tare da ita ba. Kullum yana fita neman aiki amma babu nasara. Wannan dalilin yasa ta yanke shawarar za ta bar shi duwatsunta masu daraja. Haka kuwa aka yi. Ranar da za ta haihu ta ɗauki duwatsun ta bashi tare da riƙe hannun shi ta ce, "Ba na jin daɗin rayuwata, ina ƙuntata sosai, amma duk da haka ba zan taɓa rayuwa da kai ba. Ina tare da kai har sai ka ce min na je ganin gida. Daga nan ne idan na tafi ba zan dawo ba, sai dai ka zo ka gan mu. Na amince idan har haka zai sanya miki natsuwa, gwara ki koma gurin mahaifinki," ya faɗa mata cikin tausayawa. Ɗaukar duwatsun ta yi ta miƙa mishi tana faɗin, "Guda 24 ne mahaifina ya bani. Gashi nan ka tafi da shi, ka tafi da guda 12, ni ma zan riƙe 12. Ka huta da neman aikin nan. Idan kana tare da kasuwancin gwamnatin ita ce za ta neme ka, idan kuma kana tare da gwamnati babu abin da ba za ka cimma ba." Har ta kawo mishi misali da babanta, godiya ya ta mata kafin dai ya fita. Bayan fitar shi ita ma ta shirya zuwa asibiti. A nan ne ta ba Sista Salamatu wasu abun wuyarta na White World a sayar mata, za ta yi abu da shi. Tana dawowa gida suka ritsa ta har da Abubakar akan ta ba da duwatsun. Allah ya so ta ba wa Salamatu. Sai wasu abun kunne da karkace abun wuya suka ƙwace, sannan suka rufe ta da duka. Ko sun manta da cikin jikinta, suna cikin haka jini ya balle mata. Tsoron kar ta mutu suka kai ta asibitin. Allah cikin ikon shi yayi gajeren naƙuda inda ta haifi yaronta namiji. Tana samun kanta lafiya ta gaya wa Salamatu abin da ya faru. Cikin tsoro da firgici ta ce, "Dan Allah na haɗa ki da Allah ki kai ni gida, ba zan iya zama ba." Dan haka ta ɗauki yaron ta fitar da shi a cikin wani kwalin da ake kawo magani. Bayan ta fita da shi ta sa a gyara ta, za ta dawo shine ta zo ta samu ta kuma haihuwar wani, har ta sauya kayan jikinta. Suna kuma dukarta, ita kuma tana roƙar su ba ta jaririn, amma sun ƙi. Suka mata barazanar za su kashe ta. Tsoron haka yasa ta ba wa Sista Salamatu amanar yaron, inda tana fitowa ta shiga bayan akori kura da zai tafi Kano. Tana cikin motar rungume da Alisan ta hango Ma'aruf da Ahmed, gudun kar su dakatar da ita yasa ta ɓuya. Da rubutun da Salamatu ta mata tare da duwatsunta sai kuɗaɗenta suka bar garin ga tsamin jiki. Haka ta samu wani gidan ɗaukar baƙi a Kano ta kwana. Ta yi wanka tare da wanke yaron, bata iya ba, haka ta yi ta jagulawa tana kuka har ta gama ta kuma naɗe shi. Washe gari suka bar ƙasar baki ɗaya. Abin tausayi, ta baro tashin hankali. Ta zo ta samu mahaifinta ya rasu, ta yi kuka, ta yi da na sani. Haka ta yi haƙuri tare da sayar da gidanta na garin ta koma Washington DC, inda ta haɗo dukiyarta baki ɗaya. Yaron tana cika sati 2 ta sanya mishi Alison, shi kuma Amil ta sanya mishi Alben. Wani irin soyayyar Alben take duk da baya tare da ita, amma tausayin shi da ƙaunar shi yafi na Alison kulawar da ake bawa Alison. Nani ne ɗan asalin first class nani ta ɗauka har guda huɗu, biyu suna aiki da rana, biyu suna aiki da dare. A hankali ta soma sabawa da kunci tare da maraicin rashin mahaifinta da Alben, har ta zama jarumar uwa, ta tsaya akan kafarta. Ta kuma ji haushin yadda Alisan ya taso lusari, bai san damuwa ba, amma ya taso da zafin nema, don har ya so ya fita neman kuɗi. Duk abin da za a ce ana yin shi don samun kuɗi ne, to zaka samu ya shiga sai ya koya. Duk da zaɓin shi na karatu bai hana shi bin zaninta don ya faranta mata rai ba. Duk da haka bai samu soyayyar ta kamar yadda Amul yake zuciyarta ba. Shi yasa tun dawowarta ta bar musulunci ba ta ƙunshi addini ba, amma ta kora da shi. Kuma matsayinta na matar Ma'aruf yana nan, don ta ce in dai shekara 1000 ba za ta neme shi ba. Takan zauna ta yi kuka, ta yi dana sanin me ya kai ta auren mutumin da bai san darajar ta ba. Gashi ya bar ta ko waiwaye baya ya ƙi. So mai saurare, kada ku manta.